صلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
نعم. وقد نقل الشيخ الزروق رضي الله عنه عن الإمام الأقباني أن كل كرامة لولي هي تصديق لنبيه الذي اتبعه.
Yake cewa an naƙalto a gurin Shehu Zarruq, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma daga Imamu Ashihul Aqabani, yana cewa dukkanin wata karama da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya ba wani waliyi, to tana mai gazgatawa ne ga annabi wanda wannan waliyin yake bi. Yawa ma'ana dukkanin wata karama da Allah zai ba wani waliyi kamar magazgaciya ce wato ga annabta ga wanda shi wannan waliyin yake bi. Na'am, kamar kaga da yake cewa duk abin da ya zamo mu'jiza ce ga annabi, yadda malamai suke faɗa, to zai iya zamo wata karama ga kuma wani bawan Allah, Allah ba shi ta ji karama. Na'am.
فالتكذيب بكرامات الأولياء كالتكذيب بمعجزات الأنبياء.
To inda dai shi dai a shiwa ƙabani yake cewa don haka ƙaryatawa da karamomin waliyai to kamar ƙaryatawa ne da mu'jizozin annabawa, wanda shi wannan bawan Allah da Allah ya ba shi karama, ai tsananin istiƙamarsa ne da binsa da annabi sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya bashi wannan girman da Allah ya bashi. Yawa ita daman karama wani abu ne da yake bayyana a hannun wani bawa na Allah ta hanyar biyayya da zai ga Allah Ubangiji, sai Allah ya bashi wata karama, wani girma, wata girmamawa wato a hannunsa. Sai a ga wasu abubuwa na wato wanda kai ka san wannan daga Allah ne, yana bayyana daga hannunsa, wanda a zahiri ka san cewa mutum ba zai iya yin wannan abin ba. Haka dai ɗaƙa ta bashariya ba za ta yi wannan abin ya bayyana ba, amma kuma sai ya bayyana ga wani bawa daga cikin bawan bayan Allah. Irin yadda ko wannan ya bayyana dewa, wanda ba ma yawanci jama'an an ce ko karama an fi zatonsa ga wasu waliyai wanda suka gabata ko can. To wanda a yanzu ɗin ma tana iya yiwuwa kaga wani mumini wani zubin sai kaga wani abu ya bayyana gare shi na girmamawa, wanda kai ka san wannan wani taimako ne na Ubangiji ya kawo masa, wanda bisa ga al'ada ko ga ɗakan mutum irin wannan abin ba zai yiwu ba, sai dai girmamawa daga Ubangiji. Duk wannan ya faru, mun ga ganin haka gurin wannan da yawa daga cikin bayan Allah, mun ga haka. Yawa ga kanka ma mumini irin wannan yana bayyana. Zai gonin zubin Ubangiji ya bayyanar da wani abu na karama gare ka na girmamawa, wanda kai kan ka san wannan wani ta'ayidi ne ko wani taimako ne Allah ya ma. Kai ga kanka ma na zubin in dai mutum salaha sai ga mutum irin wannan yana amfanuwa gare shi, yana faruwa gare shi.
فلم يبق لمن سلك الله به أقوم سبيل إلا الرجوع إلى ما تقدم آنفا عن الشعراني.
Ban ga wajen ba. Falan yau dan yaka ba abin da ya saura ga wanda ya haɗu da shi a miƙaƙƙen tafarki sai dai juyowa zuwa abin da ya gabata a ɗazu, wanda ya zo daga Sha'arani fi ƙaulihi, cikin faɗinsa da yake cewa
من كان يخبر عما يشاهد فيجب على من سمعه التصديق إن كان مريدا.
wanda ya zamo wanda ya zamo yana ba da labari ga abin da yake shaidarsa, abin da ya gani, to yana wajaba afsa wanda ya ji wannan abin ya yadda da wannan abin, kada ya ƙaryata shi.
إن كان مريدا.
Idan ya zama muridi ne, mai nufin gaskiya ne. In dai kai mai nufin gaskiya ne, abin da ai ba dole ne duk abin da wani ya sani kai ma sai ka sani ba, ko abin da wani ya gani kai ma sai ka gani.
والتصديق إن كان حبيبا.
Wani ya gani kai baka gani ba, wani ya sani kai baka sani ba.
Yawwa, to idan ya faɗa babu dalili da zaka ce zaka ƙaryata shi. Wata taslimi in kana, in kuma masoyi ne kai kaji, to dole ne ka miƙa wuya kan wannan abin in dai kai masoyi ne.
والله يعصمنا من الزلل بمنه وكرمه، آمين.
Allah ya tsare mu daga zamiya da baiwarsa da karamcinsa, amin. Sun maƙalan nazim rahimahullahu ta'ala. Yawwa, to haka ita karama ta bayan Allah take, ba yadda Allah baya yi. Ubangiji ya girmama mumini da irin karamu. Mun ga haka a gurin shugabanninmu da yawa, wanda kuma ita karama irin wadda za ta bayyana kamar na keta al'ada ba ita ce muradi a gurin su bayan Allah ba. Babbar karama a gurinsu shine a ga mutum yana tafiya akan gaskiya, akan istiƙama, musamman ma a yanzu a wannan zamanin ba karama irin gaskiya. Don lokaci ne wanda gaskiya ta yi ƙaranci. Yau ta yi ƙaranci gaskiya, ka ga mutum akan gaskiya akan daidai yi ƙaranci saboda irin abin da yake bayyana a zamanin nan. Yauwa, yanzu kamar misali ala taƙadiri yadda yanzu cikin wannan yanayin lokacin ake cikin halin wato ƙunci, ake cikin halin ƙunci wanda kusan kowa ɗaiɗai ne wanda wannan abin bai shafe shi ba. Sai mutum a bashi kuɗi, maƙudan kuɗi, ko kuma ya tsinta ya san na wane ne, wanda kuma in ya ɓatar ba wanda ya sani daga sai shi Allah, sai ya dawo da su. Ko kuma a ce kai wane kaza, in bai bayar ba ba yadda za a yi a fahimta sai ya bayar. Kaga wannan sai dai karama. A karama ce mana a irin wannan lokaci malam. Yawwa, ai karama ce wannan. To irin waɗannan abubuwan su ne kusan karamomin da suke da wuya a yanzu. Amma irin abubuwa na keta al'ada wannan wani abu ne kuma za ga yana bayyana ga bayan Allah ko? Yawwa, yanzu kamar irin karama da Allah ba wa Sidi Muhammad na Sharifai. Kaga wanda kaga a take a gabanka zai rubuta ma Alƙur'ani da zayyana da komai da wasali da komai a minti 2. A minti 2 yayi yawa, duk yawan kuma duk littafin duniyan nan ko ya kai mujalladi nawa ne, a gabanka zai ɗauko zai rubuta ma shi a minti kaza. In je gurin sanan tare da Shehu ko? Yawwa, to kaga irin wannan karama ce wadda take ta keta al'ada, wanda wani wasu shekaru a baya da daɗewa ya taɓa aiko ma shi ya ce a cikin 'ya'yanka ina so ka turo min guda ɗaya in rubuta masa wani abu ko in rubuta masa dala'ilu ko wani littafi. Kaga Shehu nan ya tura ni, muka tafi tare da wasu 'yan uwa. Inda aka san ma abin daga Allah ne, kai za ka so takardar kai da za a yi wa. A take sa aka kawo takardar, ya ce ga shi ya aiko da yaransa za a yi min rubutu. Aka so takardar, kai za ka so gambar ka da kanka. A take aka samo gambar aka fiƙe ta. Sannan kuma kai wanda za a yi rubutun kowane ne kai, to da yawunka shine ya tawadar. Ya gani muna zuwa kaga ya karɓa, ya karɓa ya ce in sa yawuna. Na ce ya zan? Ya ce tsotsi kawai ko ma ya ne dai ka sa. Na sa yawuna a baki na tsotsotse shi, yake na bashi ya zuba takardun a kansa sai ya hau rubutu. Yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, minti 1.5 sai ga dala'il ya fito da zayyana da komai da ɗigo da komai, har da wannan jan abin na yambari ɗin nan, wannan ɗigo-ɗigon nan, komai da komai a minti 1.5. To a lokacin yana cewa duk littafin ma da ake buƙata a gaya wa shehi yake buƙata ya turo za a rubuta. To kaga wannan karama ce. Yawwa, wanda mun ganta ƙuru-ƙuru ba labari ba ko? Yawwa, da makamancin irin wannan. Yawwa.
الله
To akwai irin su dewa, misalai dewa mun gani a gurin shehunmu, mun gani a gurin bayan Allah, mun gani ma gurin abokanmu.
الله الله.
Yawwa. Na'am, to mu je.
نعم. طائفة من صحبه لو اجتمع أفراد أمة النبي المتبع ما وزنوا شعرة من فرد منها، فكيف بالإمام الفرد؟ جعلنا من خلق البرية من هذه الطائفة العلية. وعنه في عدد هذه الفئة من صحبه أكثر من 600.
Ko kuma irin abin da ya bayyana da irin su Shehu Sahibu Zikiri ko Shehu Abdulmumini, wanda ba mu gan shi ba, amma kaga magabatanmu duk sun Shehu nan ya ɗauki kwanaki wani lokacin shekarun baya yana faɗan ma irin karamomin da ya gani a gurinsu. Ana kattaba littafin su da ta Musa harka da ya rasu, su Malam Auwalu Badamasi da sauransu dai wayannan lokacin da su suke ta rubuta nan da yamma. Ta rubuta shi yana ta gamu suna ta rubutawa.
To daga baya ko rashin kulanmu ne littafin ma aka rasa inda ya gaba ɗaya. Lokacin da ko ana tunanin ko yana gurin Alhaji Musa ne ko wani daga cikinsu ne, Allahu a'lamu dai. Yawwa, Shehu ta rubutawa lokacin. To kaga irin lokacin Shehu ya dinga faɗan irin karamomi na shi sahibu zikiri na Shehu Abdulmumini wanda suka masu ban mamaki. Yawwa, ban mamaki, wanda kaga yake cewa wani lokaci yayanmu Babu Muktari ya zo nan wajen bai samu shehi ba lokacin an yi aurenta, sai aka ce ai an yi auren ita ya wajen shehi, sai ya ce to a raka shi gidan. Da ya je gidan ya je ya gaishe su, sai take cewa, "Sharu, yau kuma ya ban ji kana zikirin ba?" Sai ya ce, "Da me kike so in zikiri?" To ai take ba mu labar take lokacin tana yarinya irin auren da shekara 12, 13. Sai ta ce a ita faɗa ma kawai ta ce, "To Sharu, tun in zikiri ne ga rago na an ɗaure rago." Ta ce ba sai ku zikiri da rago ba. Kawai sai fara zikiri la ilaha illallah, kawai sai rago ya ɗauka shi ma ragon ya ce, ta ce har da rangaji, ragon ya dinga rangaji yana zikiri shi ma suna yi. To kaga wannan abu ne wanda wadda ta ba ma labari a gabanta aka yi. Ko kuma irin abin da aka yi, kaga dan an ci wata na je gidan Shoman Tijjani ana zaune a nan shagon. To ana zazzaune sai aga ya fita da gudu can kuma sai aga ya dawo. Aka ce, "Sharu yaya?" Sai aga ya fito kuma ba a fi minti 2 ba duk rigarsa ta ciki yana ta matse ruwa. "Sharu, ya aka yi haka kuma?" Sai ya ce a'a, wani ne a Adamawa, a nan Kano aka fi, ya ce wani ne a Adamawa ya faɗa ruwa. To da zai faɗa ruwan sai ya ce ya Shehu Tijjani. To sai ne maza na tafi Adamawa na je na tsamo shi don in nuna masa Shehu Tijjani yana da jama'a. To kaga duk irin wannan ko? Yawwa, wanda kama kaga Shehu ya gaya mana ya ce tun lokacin nan yana kududdufi. In ya zo nan sai ya ce wani rumfa-rumfa nake gani a wajen nan. Shehu ya sha ba mu labari sai ya ce wani kwana-kwana nake gani a gurin nan. To ashe zikirin wannan zawiyar Allah ya masa kashafi. Yawwa, kuma kaga an ce shi mutum ne da Allah ya jarrabe shi da ciwon kai. Shi Sharu Abdulmumini mutum ne Allah ya jarrabe sama Allah. Yawwa, Allah shi ne sarki. Ko kowa duk yadda kake to sai ka rankwafa wa Allah. Kowanne abin da yake za ga yana bayyana a cikin a hannun auliya a mafi aksari, wai ba wai yana bayyana ne da san su ba, da nufin Allah ne. Duk abin da aka nufa an kai mukamin da yadda yake faɗa hadisi, idan bawa bai gushe ba yana kusanta Ubangiji da na fulfuli har ya zamo jinsa ko da yake gani da shi, ya zama hannunsa da yake damƙa da shi. To in Ubangiji ya zama hannunsa da yake damƙa da shi, me wannan hannun ba zai ba? Abin da ya ba Adamawa ma ko a bayan duniya ne, ai zai miƙa hannun ya tsamo shi. To an ce mutum ne mai yawan ciwon kai. To sai wata rana ya zo ga tamishi ya ba mu labarin nan ko, sai ya ce kai ciwon kan nan ya dame ni. Sai ya haka ya sa hannunsa a kansa tattaro, ya ce ga ciwon kan nan na ɗauko. Sai ya watsa wa shehi, ya ce ga ciwon kan nan na baka. Sai shehi haka, ga ciwon kanka nan ba zan karɓa ba, ba na so. Sai mayar da abinsa kuma. Kaga duk irin wannan abubuwa ne za ga duk nake ta wanda ba kuma yana bayyana gare su ikhtiyaran ba ne, abu ne daga Allah. Wanda za ga babbar karama dai bin Allah. Yawwa, shi ne mutum a gaban Allah a gurinsa. Wannan kuma wani abu ne da Allah ke bayyanar da shi daga cikin bayinsa ko na mu. Yadda kuma za ga ya iya irin wannan zai iya bayyana a hannun wanda ba na kirki ba, shi kuma ba karama sunansa ba, istidraji kenan. Kafirai ba sai ga abubuwa na keta al'ada yana bayyana a hannunsa ba, shi kuma wannan istidraji ne. Na'am. Yi Bukhari.